Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana sunansa Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kuda, Balaraban Kuda, sarkin yaƙi na Kuda, sarkin tarihi na Kuda, kuma fiya-fiya na Kudawan dambe. To wasa da aka bubbuga yau, wasa yau akwai wanda muke tare da su irin Jamawa sun ɗaure gida, da sun ɗaure ma Guruma da gida, kuma sun ɗaure ma Kudawa gida. To amma ni na iya, in ka iya allanka sai ka wanki. Tunda kaga sun gama ɗaure man gidan, kuma na shiga tsakiyar filin da yadda Allah, kuma ni na warware gidan, kuma na yi kisoshi ni ma na a zo a gani. Duba da yadda biyun ɗan Sama'ila ya sallami ɗan Bici sai da aka kwashi. Kuma yaro na ya zo gidan nan bakwai gidan bakwai, wato ɗan Bagon Mai Maciji, an ɗaure gidan an ce ba zai komi ba. To kuma alfarma Annabi ya ci gaba da bada damba kenan, tun daga damban da suka yi da shi da aljanin Alikanin Bello, kuma damba ya bada ma'ana. So mutane suna ta maganganu cewa ya aka yi muka saki. To shi harkar dambe dama ya gaji haka. Wani lokaci za ka yi shirinka sai ka ga wani ya yi nashi wanda ya fi naka. Mu kuma abin da ya sa muka saki jiki, duba da ajo ne na Bahagon ɗan Kanawa, yaron mu ne, kara ce za a taya mu. To tunda za a taya mu kara, kaga ba sai mun yi wani shiri ba mu zo mu ɗaure gida ko kuma mu yi kaza. To amma hakan ma da aka yi, to mun ƙara tashi tsaye. Amma na gaya ma Alhaji ya kashan kari, to bashi shi aka ba bashi dan koyo autan Mamman ya mai ɓanna. Ni kuma ba ma ni da haushin autan Mamman, saboda yanzu haka Ilele na bin shi 3-0, ga Rabe ga Dogon Cisko. So kuma yara yara ne ni a da ni a gidan yara matasa wanda ba su iya damba da shi a yanzu. Amma na gaya ma Ali Zuma, ga yara na nan guda huɗu, ya kawo Guruma da huɗu, ya kawo Jamus guda huɗu, ya sa masu mota kafin nan da azumi. Mai rabon ganin baɗi ya gani. Rabon shi da mota tun wadda na ci. A ƙara maimaitawa ko gobe a koma dambe. Ga na Kudu maganin Gurmaɗa, ga na Kudu maganin 'ya'yan Jamawa. Ba ni da haushin kowa, daga 'yan kallon su har 'yan damban su da Gurmaɗan da Jamus ɗin gaba ɗaya a matsayina na Bakudi. To kuma magana da ake ta yi na maganar sabbin yara, so alfarma Annabi wasu ma guda huɗu suna nan ta ranar Talata ko Laraba. Domin wannan 'yan dambe ne wanda suke buga dambe a can yankin Jos. Amma yanzu haka shigowar su nan za su saba da damben nan su goge kuma su addabi kowa a duniyar dambe. Wasu ƙungiyoyi ma da yawa ga su nan suna bara a tura masu, irin Aminu Kaura Goje na Lagos ya ce a tura mai yaran nan mana, irin Ɓamɓarewa na nan Maraba shi ma ya ce a tura mai yaran. So amma duk ga nan za mu tuttura mu ƙungiyoyin dambe matasan nan domin su ɗaga martaba Kudu. Dama Kudu ikon Allah ce, Kudu gwani bai karewa, in ji kakanmu tsoho Baba Bagobiri, tsoho mai abinci har bayan rai. Wato mu Kudu ba a rasa gwani, kuma ba mu da haushin kowa a harkar dambe, don kowa ga gidanmu sai mun ga gidansa. A ina gaya ma a yanzu iskan nan mai kaɗawa, 'yan yara yara matasa ga mu nan da su kala kala. Ka diba ko a gidan nan ga biyun ɗan Sama'ila, ga shi ɗan Butsalle, ga ɗan Bahagon Mai Maciji, ga Bahagon Jafar Kura, ga garkuwar Jafar Kura, ga sunan kala kala yara matasa. So dambe haka ya gada, in an kashe kan kai haƙuri yau gobe sai ka kashe. Amma mu dama a kowane lokaci shirye muke akan 'ya'yan Jamawa, kuma shirye muke akan 'ya'yan Gurmaɗa a matsayinmu na Kudawa. Saboda haka Allah ya kai mu damben yamma, ko da wa da wa a haɗa. A nan zan tsaya. Mai magana sunansa Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kuda, Balaraban Kuda, sarkin yaƙi na Kudawa, kuma fiya fiya na Kudawan dambe.